Da za ki yafe ni da na tuba, nai miki laifuka yafe ni na tuba. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba. Ban kyauta ba na san ban mi ɗaukaka ta wani lokaci ce, na rasa zaki yafe ni da na tuba. Nai miki laifuka yafe ni na tuba. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba. Ban kyauta ba na san ban miki ba, dama dai ban guje ki ba. Ɗaukaka ta wani lokaci ce, na rasa ta kamar na zauce. Farin ciki na yanzu kwake ce, ni masoyinki ne karki mance.
A Hajiya, lafiya? Na ga jikinta babu wani ƙwarzane ko ciwo haka.
Wallahi dakta, jiya ne muna falo lafiyar ta kalau. Muna falo sai muka kunna TV muna kallo. To sai aka nuno saurayinta wanda zai aure ta, gashi za a yi bikinsa. Shi ne fa ta faɗi, tun da ta faɗin nan shi ne matsala.
Subhanallahi. Kuma babu wani abu da yake damunta ko wani abubuwa haka?
Wannan dai kaddara ce.
Allah ya bata lafiya. Zan koma ofis, zan rubuto mata maganuwa.
Ni fa wannan abin yana bani mamaki. Ta ya za a yi a ce daga ganin hira ta da wannan mahaukaciyar 'yar jarida kawai sai ta yanke jiki ta faɗi?
To me zai hana hakan faruwa? Ko da yake dai na san yanzu ba ta ita kake yi ba, baka san irin ƙunar da zuciyarta take yi a kanka ba.
Haba Usman, idan ban samu goyon baya da taimako a tare da kai ba, wa kake so ya taimake ni? Sanin kanka ne fa ba zan iya zuwa wa mama da wannan maganar ba.
Me zai hana? Sanin kanka ne fa ka san yanzu babu wanda kake da ita a faɗin duniyar nan sama da ita. Kuma babu wanda zai yi maka abin da ya kamata ya nuna ma ƙauna sama da ita.
To amma ka sani ai, ka san hukuncin da za ta yanke, cewa za ta yi na rabu da ita.
To menene aibin hakan? Eh? Ai ni a gani na hakan ne samun nutsuwarka. Wataƙila ka iya samun Hauwa ta yafe maka abin da ka yi mata, kamar yadda Zainab ta yi maka.
Wai dan Allah Usman, ina kuke so na sa kai?
Sadiq. Ko ba Sadiq bane? Bismillah da Allah, bari in ganka da Allah.
Assalamu alaikum.
Zagayo mana, an yi magana ce ta sirri, ina so mu dan a shigo mota, zagayo.
Ki yi haƙuri Hauwa, ki yi haƙuri. Ki daina damuwa haka. Wallahi duk wurin nan da kike ganin mu, mu ma kanmu mun fi ki damuwa da wannan abin da kika shiga.
Asiya, Sadiq ya ci amanata, ya cuce ni, ya kuma yaudare ni. Ba zan taɓa yafe mishi ba.
Kai, Hawa, kowa ya sani. Amma baki da aiki sai kuka. Ki zauna ki ta kuka kina cutar da kanki. Alhali shi yana can yana sabgarsa. Wataƙila ma bai san a halin da kike ciki ba. Yanzu ki duba, tun jiya muka zo asibiti na baki ga kafarsa ba. Amma sai kuka ki. Dan Allah ki haƙuri. Kowa yana cikin wannan damuwar da kike ciki, ki haƙuri Hauwa.
Na tabbatar da duk inda Sadiq yake yanzu ya fahimci halin da nake ciki, amma har yanzu ba wata gamsasshiyar amsa.
Wai Hauwa, me isa ke baki da magana sai ta wannan maci amanan butulu? Duk da wannan abin da ya aikata, amma kullum maganarsa kike yi?
Asiya, ki gaya mu, ko kin san wani abu a game da Sadiq, ko kin san inda yake?
Ya tafi wurin waɗanda suka fi ki muhimmanci.
Ban gane me kike nufi ba, Asiya.
Ya tafi gurin mijin matar da ta ƙwace miki shi. Kin ga ko in har haka ne, abin da ake faɗa a kansa gaskiya ne, ya yi auren kisan wuta ne.
Allah ya wadaran naka ya lalace.
Amin amin.
Momi, bari in je famasi ɗin nan karɓo sauran magungunan da suka rage wanda ban siya ba. Sun ce min nan da awa 2 in koma.
Sai ka dawo, Allah ya kiyaye.
To Asiya, Hawwa, bari in je.
Momi, yanzu wannan mutumin ya cancanta a ɗau 'ya a basa, maciyi amana butulu? Yanzu da an bashi ita, abin da zai zo ya aikata kenan.
Wallahi bai cancanta ba. Allah na gode maka da ma aure abin nan bai yiwu tsakanin shi da ita ba. Wannan bala'i da isa kamu. Eh, to kuma wanda zai saka mu da na gaba ai sai ya fi wannan. To wannan din ma fa ba a yi ba kenan.
Sai dai kawai Allah ya saka mana.
Alhaji, wai ina za ku da ni ne? Kun ɗauko ni sai tafiya da ni kuke yi, ina za mu je?
Kada ka damu. Ai na ce maka magana ce nake so mu yi da kai, kuma magana tana da matuƙar buƙatar sirri. Daga ni har kai muna da buƙatar sirri wajen yin magana. Waɗannan suna iya tabbata lahu a gare ka matuƙar za ka aikata abin da nake so ka aikata. So nake ka saki matata, ba don komai ba saboda hasali gaba ɗaya auren naku shirya shi a kai. Wannan shine sirrin da nake gaya maka cewar kana da buƙatar sirri a maganan, ni ma ina da buƙatar sirri.
To amma
Kada ka ce komai. Ka gani nan, ba na sa wasa a cikin lamarina, kuma ka sani ina matuƙar buƙatar son matata ta dawo a gare ni. Wannan shine. Ka sani kada ka canza tunaninka, domin muddin ka canza tunaninka zan iya ɗaukar mummunan mataki a kanka.
Usman.
Na'am.
Ina so ne ka sanar da ni menene yake faruwa akan Sadiq. Domin na tabbatar cewa Har akwai abin da zai ɓoye mu, to kai ba zai taɓa ɓoye maka ba.
Eh, haka ne mama, tabbas akwai matsala, kuma na san ba zai iya gaya miki ba. Amma tun da aka yi auren nan Sadiq baya cikin kwanciyar hankali kwata-kwata.
Shi ne dalilin da ya sa na kirawo ka.
Haka ne, kamar da yadda na gaya miki, tun da aka yi aure ba shi da kwanciyar hankali. Kullum hankalinsa a tashe yake akan maganar auren nan. Kwata-kwata ba shi da nutsuwa.
Ni na san cewa haka za ta faru. Domin lallai yadda aka yi magana auren nan, ni na san akwai lauje cikin naɗi wanda shi Sadiq ɗin kwata-kwata bai san haka ba. Yanzu gashi.
Haka ne. A halin yanzu ma babu abin da Hajiya Zainab ɗin take buƙata illa wai lallai sai dai ya sake ta. Shi kuma yana jin gaskiyar ba zai iya rabuwa da ita ba.
Saki?
Eh, saki.
Yanzu menene abin yi, Usman? Sadiq dai abokinka ne, kuma ka fi ni sanin halin da yake ciki, wanda har ya zaɓi ya ɓoye mun baya son in san ko menene yake faruwa.
Tabbas mama, akwai mafita. Mafitar kuwa guda ɗaya ce, illa Sadiq ya rabu da wannan matar. Amma shi yana ganin ba zai iya rabuwa da ita ba, domin hakan zai iya taɓa masa mutuncinsa a gurin masoyansa. Shi kuma da ya rasa masoyansa gara ko menene ya bar shi, don yana zargin idan ya sake ta zai sa masoyansa su yi zargin ya yi auren kisan wuta ne. To da hakan ta faru gara ya bar koma menene.
Kenan idan na fahimta, ita kanta wannan mafitar bata gama zama mafita ba kenan ko?
Ƙwarai kuwa mama, bata gama zama mafita ba, don Sadiq ba zai taɓa yadda ya rabu da masoyinsa ba ko guda ɗaya, don sanya rayu da masoyin nasa ne ma ya jefa shi a wannan ibtila'in.
Hakika son zuciya ya kai Sadiq aikata da na sani. Domin na tabbatar cewa yanzu babu abin da Sadiq yake da na sani a rayuwarsa kamar wannan auren.
Tabbas mama, Sadiq yana cikin damuwa, kuma babu abin da yake buƙata a wannan rayuwar illa addu'arki, kuma ya kamata ki jawo shi a jiki don ki masa ita.
Kada ki damu fa. Kada ki damu, ai yanzu dole ya aikata abin da nace masa ya aikata. Ba wani abu ba ne yasa, wato na bashi kuɗi ne waɗanda suka fi waɗanda aka na bashi da farko. Ba shi kare yi ya ƙi yin abin da nace ɗin ya gani mana. Ai ke kin san na shirya yadda zan ƙuntata wa rayuwarsa muddin bai yi abin da nace yi ba. Saki, saki. Kai, driver.
Na amsa.
Bai wuce guest house ɗin Honorable Kashim.
An gama, ranka ya daɗe.
Oh.
Ke Labiba, wai ke me yake damun ki ne? Kin manta wai yarjejeniyar da muka yi ne? Duk fa abubuwan da muka tsara da ke mun riga mun gama komai, tunda mun gama yarjejeniyar duk da za mu yi tsakaninmu.
Kai da a tunaninka shikenan duk abin da ya faru tsakaninmu na manta da shi, na barka kai tafiyan karwa ya sha kenan? To wallahi yanzu ma na fara jin daɗin rayuwa da kai, kuma me raba ni da kai sai Allah. Kai akan ka ma ba abin da ba zan iya yi ba.
Ke, ki shiga taitayinki. Kin fi kowa sanin irin rashin mutunci na. Zan iya miki duk abin da kike tunani. Wallahi tallahi idan har baki fita daga harkata ba, wallahi tallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ni ba irin wayannan mutanen ba ne da za a dinga wa barazana akan cewa wai na miki ciki. Ciki a kaina aka fara? Kai wa ya san adadin ma mutanen da suke wucewa ta bakin kasuwa idan gari ya waye?
Na ga kamar kana ƙoƙarin yi min barazana. Kar ka manta dukkan sirrukan ka hannuna yake, kuma ko a yau ko a yanzu na so haska fitilata dole duhun ka ta yaye, kuma yin haka ka san kamar tona maka asiri ne na saka cikin duhu ko?
Ke, Ta daga cikin motar nan.
Ta yaya kake cewa fita daga cikin mota bayan motar nan ma da gado na a ciki? Ka manta akwai rabo ne? Da haƙƙi na fa cikin motar nan taka, ni iyalinka ce. Dole kuma duk inda zaka je ka je da ni.
Asiya, na gode sosai da kulawar da kike bani. Bayan mahaifiyata, bana tunanin ina da wani wanda yake fahimtar damuwowina, ya tsaya ya saurare ni sannan ya fahimce ni. Na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi.
Ki daina faɗar haka, Hauwa. Na tabbatar ko da ni ce a cikin wannan halin, abin da zaki yi sai ya fi haka. Allah da ya baki lafiya.
Asiya, ki bani shawara. Yaya zan yi a game da soyayyar da take tsakanina da wannan bawan Allah, wato Sadiq? Wallahi Asiya, idan na zauna kullum ƙoƙarina na fitar da shi daga cikin zuciyata. Amma idan na zauna sai in ji son shi ya ƙaru a cikin zuciyata. Me kike ganin zan yi? Ki bani shawara.
Kin san kowa da kalar ƙaddararsa. Ke take kalar ƙaddara kenan, Hauwa. Amma idan kika jajirce, kika yi addu'a, ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Assalamu alaikum.
Me ya kawo ka? Me ya kawo ka cikin asibitin? Fita!
Don Allah Hawwa'u, ki saurara ki ji abin da zan gaya miki.
Me kake so ka gaya min bayan abin da na sani, bayan abin da na ji? Ka zo ka sanar da ni cewa ka yi aure ne? Ko kuma za a ɗaura maka aure? Ka fice daga cikin ɗakin nan tun kafin sauran mutuncin da nake ganin ka da shi a cikin idanuwana ya fita.
Haba Hawwa'u, me yasa kike furta waɗannan kalaman?
To idan ban furta haka a gare ka ba, so kake yi in ce maka ga kujera zo ka zauna, in tarairaye ka kamar yadda na tarairaye ka a baya, sannan ka ƙara watsa min ƙasa a idanuwana?
Amma
Amma me? Ka fice daga cikin ɗakin nan tun kafin ka ƙarasa sauran ragowar rayuwata da ya rage. Ba na son ganin ka, ka fice daga cikin ɗakin nan. Ka fita na ce, ka fita, ka fita na ce! Ka fita daga cikin ɗakin nan!
Maraba, sannu da zuwa.
Yawwa.
Bari in yanka miki kankanan nan, da gani dai ba za ta yi zaƙi ba.
To ba damuwa.
Ga ta nan fara tas da ita. Damana ya kai ƙarshe kenan ko?
Kai, kika yanko man shi babba haka?
Eh mana. Ke dai. Wallahi na matsu ai komai yayi ya wuce. Maganan Sadiq, Alhaji ya saka baki a ciki. Na san insha Allahu yanzu komai zai zo ƙarshe.
Ai lamarin Sadiq yana ban mamaki. Mutum da taurin kai haka, musamman da Kubura ta ban labari.
Ke, kin ji ma wani rainin hankali. Wai ni yake kallo yana gaya ma kima da mutunci. Baka da ko sisi. Wai kana kallo na kana gaya mini wani kima da mutunci.
Akwai mutane irinsu wanda kimansu ta fi musu komai mutunci.
Wallahi so nake ai a gama haka kada lokaci ya ƙure min.
To, lokaci kuma?
Sosai.
Ko dai akwai abin da ke shirya ban sani ba.
Ba wani abu da nake shiryawa. Kawai na gaji da ganin sakaryan nan a matsayin mijina ne. Wallahi ni sai in ta ganin ma kamar abin kunya nake yi.
Babu wani abin kunya, matuƙar akwai biyan buƙata, rai ba a bakin komai yake ba.
A'a, gaskiya raina a bakin wani abu yake. I need my freedom, baby girl. Ina so da rayuwana ya dawo. Na gaji. Ki sha kankanan nan mana, ko ba zaƙi ne.
Wallahi na ɗina suna da kai.
Allah sarki.
Ala ko ki hoto shi. To ai ni ma sai na To mu yi tare. Okay, na gode. Eh. Na ala ko aka bani number ka.
Okay.
Na gode. Sai an jima.
To butulu. Maci amana wanda bai san me darajar rayuwa ba. Nan ma ka zo ka sake yaudarar ta ne? To wallahi bari in faɗa ma.
Ba sa'ar ka bace, kaddara ce ta sa har ta ce tana son ka. Hauwa da ni ta dace, ni ne saurayin Hauwa a yanzu. Kuma bari in faɗa ma, rayuwar da ka ɗauko ba za ta taɓa zaman ma alkhairi a rayuwarka ba. Abin da Allah ya hana shi kake ta ƙoƙarin kaga ka aiwatar. Ka je ka yi auren kisan wuta, auren da Allah ya yi, Allah ya tsine a kansa, saboda san abin duniya. Kai burinka ka samu kuɗi, ka yi auren kisan wuta, sai me? Ka sama ɗan ƙaruna saboda san abin duniya. Kuma wallahi tallahi idan na sake ganin ka a nan wurin, billahi lazi, duk abin da ya faru da kai wallahi kai ka siya.
Haba Nasir, nan ba wajen da ya kamata mu yi wannan maganar ba ne. Ka bari mu samu wani wuri mara sai mu yi maganar. Ba ga ganin mutane suna mana bidiyo ne?
Sai me? Ai mutumin kirki za a wa kara, amma kai wacce kara za a ma? Kuma da kace suna daga waya suna bidiyo, sai me dan sun yi bidiyo? Wallahi tallahi idan Mark 3 za su ɗauko ko Black Magic su haska mu, ba zai sa in yi sassauci akan maganar da nake so in faɗa ma ba.